فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى.
Yi wa Allah sai an daure, ‘yan uwa musulmi, ga wata hanyar taimakawa addinin Allah cikin sauƙi. Sautul Huda TV kafa ce da ta shahara a wurin yaɗa karatuttukan malaman sunna a faɗin tarayyar Najeriya har ma da Afirka baki ɗaya. Duniya a tafin hannu, za ku iya samun karance-karancen malaman sunna a shafukan yanar gizo na Sautul Huda TV a kafar sada zumunta ta Facebook, YouTube, Telegram da WhatsApp. Sari'u ila magfiratin min rabbikum domin samun sukunin ci gaba da yaɗa karance-karancen malaman sunna, musamman tafsirin Alkur'ani a lokacin watan Ramadan mai zuwa. Sautul Huda TV take neman gudunmuwar al'ummar musulmi daga ko'ina da ku taimaka da duk abin da Allah ya hore na kayan aiki ko kuɗi. Za ku iya taimakawa da kamarori, kwamfutoci ko wayar hannu ta Android da kayan sauti da microphone ko fitilun haskaka wurin karatu. Domin ba da naku taimakon kayan aiki, sai a ziyarci ofishinmu da ke masallacin unguwar Rogo Roundabout, kusa ga hedikwatar ƙungiyar Izalatul Biɗa a Iqamatus Sunna a cikin garin Sokoto. Ga masu son taimakawa da kuɗi ta hanyar transfer kuwa, sai a turo a asusun ajiya na Sautul Huda TV and Multimedia mai lamba 0010792931, bankin Jaiz. Domin ƙarin bayani za a iya kira
Bismillahir Rahmanir Rahim wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna da godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da amincewarsa ya kaddare mu da zuwa wannan anguwa domin gabatar da wannan aiki na wa'azi ƙarƙashin jagorancin babanmu Sheikh Abubakar Ladan Mai Idiga, mai darakta na da'awa. Muna roƙonka ya Allah ka sanya muna wannan aiki a mizanin mu na hasanat. Allah ka kare mu daga riya. Allah ka sa mu yi donka mu bari donka. Dukkanin mu Allah ka sa mu yi tarayya wannan aiki na alkhairi, ka sa mu samu lada ya Allah. Yan uwanmu waɗanda ake ta wannan gwagwarmaya da su, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah ka yahe musu. Idan namu lokaci ya na mutuwa, Allah ka muna arzikin cikawa da imani don kana alhayyul qayyum ya Allah. Malam ya ce in ɗan yi magana akan abin da ya shafi tarbiyya. Babu shakka tarbiyya wani gimshiki ne mai girma ƙwarai da gaske, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan al'umma kan yaya za a yi tarbiyyar iyali, zuri'a da ake samu yau da kullum. Har wani malami ma ya rubuta wani littafi a Tarbiyyatu ala Minhaj Ahli Sunna wal Jama'a, ya kawo cikakken bayani kan yadda za a yi wa yara tarbiyya akan ainihin wato sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin malamin ya kawo cewa idan ana so a samu zuri'a ba mai kyau, saliha, adila, mumina, shine tun neman aure a nemi mace saliha, mutum mai kirki. In za ka yi aure, amana ce akan ɗiyanka, akan ka nema musu uwa ta gari. Tun wurin neman aure lalle ka nemi iyar dattijai. Matasa zai yawa in za su yi aure sai ka ji ce ai shi doguwa yake so fara, duk ya mance da komai sai doguwa fara. Ba ruwan shi da ɗiyar dattijo, ba ruwan shi da ɗiyar dattijiya, ba ruwan shi mai ilimin addini, ba ruwan shi, a kawai fara dai a samo mai fara kawai. Bawan Allah, ka yi kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa maka mace wadda ya kamata ka aura. Sashen malamai ma suna gana a umarni idan Annabi ya ce alaika bi zatid din, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka nemi mai addini. Allah ya gafarta ma wani malami yake cewa ita mai addini in an baka ita sadakinta a naira miliyan 10 a maka tsadarta ba, amma jahila, yar iska, yar duniya, yar ballar ja'o, in a naira 10 an ka baka sadakinta an ci amanarka. Ku nemi mai addini in za ku yi aure. Ita mai addini baka nadama, kullum moriyarta kake ci, saboda mai kayi ma magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, to kullum za a yi ta cin riba. Amma kaga kyawawan nan da kake so, baka son kowa sai mai kyau ɗin nan, duk sa'a da ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta kalli miro, sai ta ce kai wallahi wannan ai ko rabuwa ne shi wani zai kwashe ni. Kullum tana ganin kamar maneji ne take da kai. Amma babu illa in an ka same ta mai addini, mai ɗabi'a mai kyau, kuma ga ta kyakkyawa, sai ka riƙe gau gam. Karamakallahu. Allah Ubangiji ya datar da mu. To wannan amana ce a kanka. Shi yasa wata rana wata bayo Allah take gaya mini, ta ce wannan labari take gaya mini, ta ce an shekara kusan 60 yanzu, wata bai Allah ce ɗanɗanta zai yi aure. Ina ka samu mata? Sai ce mata ai ga wurin da ya samu mata.
Sai ta ce, to ban yadda ka aure ɗiyar wannan gida ba. Dipti ta ce ba ta yadda ya yi aure a wannan gida ba. Me yasa? Ta ce a'a, akwai matsala gidan nan, ban son ka yi aure. Ya ce mama gaskiya, mama ki haƙuri, ni gaskiya sai na aure yarinyar nan, ina son ta. Uwar shi ta yi ta yi ta yi, yi ta yawo wurin abokan mahaifiyar da yannanta a zo a ba mama hankuri tun da ubansu ya rasu. Uwa ta ce aje a yi aure. Aka je aka yi aure. Bayan shekara 21, ran nan yana cikin gida kwance, sai an ka zo da yaro ɗan ɗanai, an kamo shi, an ba shi kashi, mutanen gari ana ihu, an kawo shi ƙofar gidansu, an bai shi cikin jini, ya yi sata wani wuri an haka ma shi. Shi ne ran nan mahaifiyar shi ta ce irin wannan ranar nake ji maka tsoro, don ni na san tsatson su barayi na, ba gidan ƙwarai na ka faɗa ba, ya sha nonon sata, to na san in ba Allah ya tsare ba sai ya yi sata. Allah har gobe in za ka aure, in babanka ya ce ma bai yadda ba, to yi haƙuri. Ni na san gidan da wani bawan Allah ya je ce yana son ɗiya mace, amma Kirista ce, ta ce za ta musulunta don shi, don ta aure shi. Baba ne ce wallahi bai yadda ba. An kai mu uban ca, sai ya yi haƙuri, babu yadda zai yi. Ce a ji a yi auren, Allah ya sa albarka. An yi aure shekara 1, shekara 2, ta rabu da kowa, dangin su ta bi shi. Amma sai yau da gobe, yau da gobe, sai ta fara karkata. In aka kai yaro dan jikan can gidan sai a wuce da shi coci, ana taɓanna, ana taɓanna, har dai ta ce kai, ita wallahi ba yawa ta rabu da 'yan uwanta, za ta sake koma ma 'yan uwanta. Dole an ka dawo an kai ta shari'a katsar watsar, an karɓa auren nan. Saboda me? An bar magana uba. Kai auren fa, mace ko tana gidanka, in babanka ya shigo ya ce bai son ta, karɓo da ita. Malam, da kai na faɗi? Ai ba da kai na faɗi ba ko? Sahabin manzon Allah ya yi aure, baba ne Umar ya shigo ya ga amarya, ya ce, ya koma ya ce mai ka je ka rabu da ita. Ya je faɗa ma manzon Allah, ya ce ya manzon Allah, na yi amarya kuma baba ya gane ta ya ce in rabu da ita. Ce a to babanka har ya baka wuri ko baka rabu da ita ba? Ce je ka rabu da ita. Aka ce a'a, tana hali ne na ainihin wato tsarki, ba ta yi tsarki ba. Annabi ya ce mai a'a, kamar yadda in ta yi tsarki sannan ka rabu da ita, ko kuma ainihin wato wanga dai suke a bari har ta yi tsarki. Kaga baba ne kenan ma har an yi auren, amma uba ne bai yarda da ita ba. Saboda me? Uban ya hango wani aibi, wani laɓu na tarbiyya. Allah Ubangiji ya datar da mu. To idan za ka yi aure, ka nemi mace saliha, diyar ƙwarai, diyar dattijai. Maza zai yawa yau muna tunani wai bai aurenta a samu mai akwai dan wani abu gidansu, makwaɗaici, wai gara yake so. Ga kunan kuna ta ihu aure ya tsada, a rage ma aure kuɗi, amma in an ka baka ita sadaki 100,000, an ka kai ma ita da katifa guda, sai a yi ta tsegumi dangin ku. A'a, wancan kan ko dan buhun gagwara ba a samu an haka ba, kai kan Allah ya sawaka. Babu wanda ya ce sai an kai magara, kai ka samu mai addini. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah ka yi ma'aurarakin mu albarka. Bayan an yi aure, an kai amarya, daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu shine kada ka kwanta da ita sai ka yi addu'a. Annabi ya ce me yasa za ka yi addu'a? Domin idan ka yi addu'ar da Annabi ya bayar, in Allah ya kaddarto a wannan saduwa da kuka yi za a samu zuri'a, za a samu abin haihuwa, za a samu yaro ko yarinya, to shaidan ba zai cutar da yarinyar ba, shaidan ba zai cutar da yaron ba. Kaga tun nan ka nemi tsarin Allah daga ainihin wato Iblis la'ananne, ba zai kusanci abin haihuwarka ba. Ai ka san mahaifiyar Annabi, mahaifiyar Maryama ta yi addu'a. Ai kaga addu'a da ta yi, me take cewa? A'a wallah duk ba ta ba, a dai kawo ta. A duka ba a kawo ayan Allah ran mafi laure, ina ayan nan take? Ga can dakta ya kawo ta duka wasu riyatiha. Dokta, dokta, dokta ɗaya da rabi kenan sadda ya yi ga dokta ya kawo da ita. Allahu akbar, kawo ta. Ko ba ganta bane?
Mun gano to.
La ilaha illallah. Allah ran mafi laure dan kawo da ita. Taso kawo ta, taso, taso kawo ta. Allahu akbar, taso kawo ta. A Ali Imran ne, to kawo da ita.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى وليس والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Allahu akbar. Wa inni sammaituha Maryama, ni na sanya mata suna Maryama. Kaga tun nan abin haihuwa a sa mai suna mai kyawu. Amma yanzu ka je da ake sa ma yara suna, sai an sa ma yaro suna sai ya ta buga mallamai, mallam wani an ma'ana kaza, malami an ma'ana kaza. Ke duka sunayen annabawa na a Qur'ani ga sunan 25, babu wanda ya miki daɗi. Wala Yusufa, wala Ishaqa, wala Suleiman, wala Dawuda, duk kowa bai miki daɗi ba, sai ta ɗauko wani suna can mara daɗi mara ma'ana. Sunayen mata duka ga sanan ɗiyan manzon Allah da matan manzon Allah da sahabban manzon Allah, duk bai miki daɗi ba, sai ki ɗauko wani suna rikitacce biki ma sa abin da ka nuhi ba. La ilaha illallah. To shi ne sai ta sanya mata suna Maryama, kuma sai ta nema mata tsarin Ubangiji Allah subhanahu wataala daga ita da zuri'arta. Kaga ita har zuri'arta ta nemi Allah Ubangiji ya sanya musu albarka. To sai a yi addu'a abin haihuwa, kuma a yi mashi addu'a Allah ya sa mishi albarka. Yana daga cikin ababen da yasa a samu zuri'a mai kyau, a yi ƙoƙarin ciyar da zuri'a halat. Haram tana ruguje al'amari komai yawa ne, tana lalata tarbiyya. Ka hita ka yi corruption, bribery and corruption, cin hanci da rashawa, ka yi zalunci, ka yi sata, ka yi handama da babakere, ka kwaso dai ka kawo ma ɗiyanka wai don su zama wani abu, ba zama kowa, don haƙƙin al'umma ne. Haramiya ce kake ciyar da su. Yi ƙoƙari ka ba ɗiyanka halat. Duk abin da haramun ne nisanci, kada ka kawo shi gidanka. Yaro tun yana ɗan ƙarami ya saba shan nono na ruwan haramun, ya taso cikin haramiya. Ɗan abin da Allah ya baka, yi amfani da shi ka ciyar da iyalinka. Yi ƙoƙari ka samu ƙana'a a cikin gidanka, zuri'a ka suna yadda da duk abin da ka samu ka kawo shi ne Allah ya bayar. Yana daga cikin yadda za a yi a samu zuri'a mai kyawu shine jawo su ga jiki. A jawo wannan da ake ma yara a jiki, a nan ne za a sanya musu tauhidi. Ai ka gani a Ƙur'ani Allah na cewa am kuntum shuhada.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟
قالوا.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إبراهيم وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Bawan Allah Annabi Yaqub yana magana da zuri'arsa. Kai ka zama baka da lokacin hira da ɗiyanka. Da yara an gane ka kowa shiga da gudu, ga baba nan, ga baba nan, ayi ta gudu ana shigewa ɗakuna, ka zama kamar wani abin tsoro ga ɗiyanka. Ba daidai ba ne. A ce yaro, shi yaro ana ba shi tarbiyya ne tsakanin ɗan tsawatawa da kuma sakewa. Ba a sake ma yaro gaba ɗaya. Don nan masallaci na ga wani yaro ƙarami, ba zai wuce shekara 3 ba, alaramma, ina saman mumbari masallaci an taro, da ya shirye-shirye tafka ma uba ne mari. Allah, cikin masallacin jama'a, ina saman mumbari, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kalli yaro, ya kowa ya ya kalli shi, ba da zai saboda me ya sake ma yaron jiki gaba ɗaya, ya shagwaba yaron sosai. Kai ga ya kwance cikin gada, yaro shi haye cikin kashi ta shuri, wai kai na sarkan son yara, ka sagartar da shi. Har yanzu ina ganin marin da yawa uban na jolaka ɗoyi lasfika masallaci ta azaci, subhanallahi. Ba dama ya bugai ana huɗu ba shi azamar kuka cikin masallaci, ya har abada bai sake dawo da shi masallaci, ya kunya tashi. Kaga saboda ya sake mai gaba ɗaya. To ba a sakewa gaba ɗaya, ko ba a shan omo gaba ɗaya, ya sha mai omo bai ganin rahamarka. A'a, baina zalika ake tafiya da yara. Kana ɗan wasa da su, ya zamanto in suna wani abu, mamarsu ta ce su bari, sun ka kyabre, ta ce ga baba na, sai ya jaye. Yasa uwaye da ada tarbiyya suna da bulala dore na cikin gida. Da ka ɗan yi wani misbehave, yaro ɗan ƙarami sai ya ɗauka bulalan nan, yana zaune sai ya bugi nan, Ba shi zai bugu, amma yana ɗaya mai kukan kura irin a tauna tsakuwa ba a ya tsoro. Yara ba su son haka nan, sai ga yana ɗan shiga taitayi ne, kuma kana ɗan jawo shi kuna magana. Kaji annabin Allah ya kirawo yara ne, yaya magana bauta? Mi ubangijin kowa za ku bauta a bayan rayuwata? Za ku ci gaba da bautar Allah? Suka ce kalu menene? Ilahaka, wallahi mu baba abin bautar ka shine abin bautar mu, abin bautar uwayen mu Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq, ilahan wahida, shine kadai Allah abin bauta shi kadai. Haka annabi yake gaya ma sahabbansa, ya gaya ma Ma'az haka nan cewa ya magana bauta, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin Allah akan bayi? Sai ce eh, me haƙƙin Allah? Ce Allah da manzon shine mafi sani. Annabi menene haƙƙi? Shine ce haƙƙin Allah akan bayi shine abota ma Allah shi kadai. Bayi suna da haƙƙin akan Allah wanda Allah ya ɗora maka kansa. Menene haƙƙin? Ce Allah da manzon shine mafi sani. Me haƙƙin ya manzon Allah? Shine in suka yi ma Allah bauta shi kadai, shi ko Allah ba zai musu azaba ba. Kaga tun ƙananan yara suna tasowa ake cusa musu wannan tauhidi. Magana sallah, kai uba tashi ka tafi masallaci, ka tada yaranka ku tafi masallaci. Ai nassin Qur'ani cewa kai kai kuma ka sa zuri'ar ka tayi, ba kai kadai za ka yi ba, ta yadda su da su bayan ku tafi masallaci tare, ja su da azhar ku tafi masallaci tare. Wallahi in yaro ya samu aqida ta sallah a anguwa sai ku ta mamaki, in o yaron ga yake yana sallah, kai ta mamaki. To ya samu aqidan ne, sallah ta ratsa shi. A nan anguwanmu na Kasare na san yaron da ko baba na bi ne ina ganin ladan ɗaya ka riga ne zuwa masallaci. Baban su na da gida biyu, yana da shi nan na Kasare, yana da wani wuri. To ko uban bai na sallar ta zama mai permanent, ya saba. To iri ne in duk inda ka ɗauke shi ka kai shi ba zai bar sallah ba. Ta zama mai kamar cin abinci, in zai zauna ba zai ci abinci ba, to zai zauna ba zai sallah ba. To kuma ana samun haka nan ne in tun yaro na karmi aka samu yaƙi da sallah. Amma kaga in yaro ya taso bai sallah, wallahi ba zai sallah ba. Shi yasa za ku kuna zaune majalisa da an ce Allahu akbar Allah, sai ga wannan yana neman buta, sai wani yana neman takalma ne, bari in shiga gida, sai ya shiga gida bai sallat. Wallahi akwai su zai yawa da an kira sallah kuna da gida da buta, shi yana da takalma zai shige cikin gida. Can an kira sallah ya shige gida, da an kare sai hito a cigaba da hira. A nan ne fa yarinya ta ce ita ba ta son mijinta, aka yi ta rigima da ta ce wallahi ita ba ta so ne. Me yasa? Ta ce wallahi tun da aka daura aure ba ta taɓa gani ya sallah ba, bai sallah. Ai a nassin Qur'ani Allah ya ba mu labarin wani annabi ya ce shi ya kasance kana ya amuru ahluhu bis salati, wane ne?
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Waccan ta Ali Imran, waccan ta suratul Maryama.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صديقا نبيا. إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Annabi Allah ne, Allah ya ce daga cikin ɗabi'unsa shine yana umarta ahalinsa su tashi su yi sallah. Idan yaron ka ya samu ɗabi'a ta sallah, ka ƙare da matsala ta insha Allah abadan zai dawo yana sallah. Daga cikin sharuɗa na tarbiyya shine gabatar da yaran ga ilimi, kai ka karantar da su ko kai su makaranta. Yanzu alhamdulillah ga islamiyoyi nan, ga makarantun ne nan na allo birjit. Su yi ƙoƙari ka kai ɗan ɗanka makaranta ta addini. Yanzu mun waye gari fa ilimin addini ba wani muhimmanci ake ba shi ba. Wallahi in ka ji yau a Iman International School ko a Fort International School kuɗin ko Brilliant, duk da su suna harkoki na addini, amma manyan makarantun nan in ka ji kuɗin yaro biyar da ake biya na school fees, duk islamiyya kuɗin yaron nan bai sun ishe su. Ana ba da kuɗi dubbai ɗari ɗari domin yara su yi karatun boko, amma an mance da karatun addini, ba dokai da muhimmanci ya ba shi girma ba. Shi yasa da an fara magana kaɗan, yaro ya fara girma, ya fara wayo, in mama ta yi magana sai ce, "Ke mama, baki gane ba ne, wallahi mama baki shiga class ba." Wallahi Malam Hamisu, kai ka sani mun je shari'a, yaro ya ce abinda an matsala ga wata malam ba ku gane ba, ita mama dan bokon nan ma ba ta yi ba wallahi.
Wai ana sulhu tsakanin da wato wai abin da an matsala ko malam ko abin da ba ku gane ba, mama ko dan bokon nan ba ta yi ba wallahi. Kaga wannan bai zauna makarantar allo ba, wannan bai zauna islamiyya ba. Allah Ubangiji ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da zuri'ar mu. Allah duk wanda al'amari ya lalace ta mu zuriya, Allah ka tsare muna, Allah ka tsare zuri'ar musulmai, Allah ka shiryar da mata. Mata zai yawa malam sun lalace, mata na nan suna lesbian, mata na nan suna shaye-shaye. Yadda maza ke zuwa sayan kayan siro ba, idanuna na ga mata suna sun zo sayan kayan caji. An ce malam ga nan mata sun zo sayan kayan caji a Sakkwato. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shiryar da samari, Allah ka shiryar da 'yan mata, Allah dukkan mu Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.
Allahu akbar, Allahu akbar.